من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi kenan ko? Biyu ko uku, biyu ne ko uku ga wata yau? Ɗaya? To shi kenan ɗaya, wani ne ce ɗaya, kai ne kace. Ɗaya ga watan Jumadal Ula, wata na biyar kenan a jerin watanni na kalandar addinin Musulunci a wannan shekara ta 1420. Na san lissafin nan naka yayi kaɗan a ce ɗaya ga wata yau, sai dai biyu ko uku ne. Uku ga watan biyar, watan Jumadal Ula a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 15 ne? 15 ga watan takwas shekara ta 1999. Idan ba a manta ba, mun ci gaba da wannan, mun fara wannan littafi tun wato lokaci na baya, lokacin da muka zo kwanakin daura, tare da alkawarin duk lokacin da muka zo za mu ci gaba a inda muka tsaya. A wancan lokaci mun yi darussa ɗaya har guda uku. Muka zo ƙarshen hadisin da yake magana dangane da mutane biyu da ake musu azaba cikin kabari saboda dalilai guda biyu. Ɗaya daga cikin dalilan shine wato ɗayansu wato idan ya bawali baya tsayawa ya tsarkaka yadda ya kamata. Na biyunsu kuma dan saboda yana yawo tsakanin mutane da gulma. Ina jin wannan hadisin a kansa muka tsaya. Yau za mu tashi kan babin da yake magana akan aswaki, babu siwak. Wannan babi ɗaya daga cikin babuka ne da yake shiga ƙarƙashin kitabu tahara. Kitabu tahara, babu siwak, babi dangane da yin aswaki. Kalmar asiwak da yawa sinun ɗin nan kasra ana amfani da ita dangane da ma'ana biyu a larabci. Ma'ana ta farko, al'udu allazi yutasawwaqu bihi, dukkan wata sanda ko itacen da kake amfani da shi wajen gusar da dattin haƙori ana kiran shi da suna asiwak. Duk abin da kai amfani da shi wajen gusar da dattin haƙorinka, wannan abin sanda ne, itace ne, a'a brush ne kai amfani da shi, tsumma ne ka sa ka kankare dattin haƙorinka, duk abin da ake amfani da shi wajen gusar da dattin haƙori a larabci ana kiransa da suna asiwak. Ma'ana ta biyu ta kalmar asiwak shine shi kansa kankare dattin aikin shi kanshi ana sa masa suna mai asiwak. الحديث السابع عشر، حديث نقوم شابك cikin jerin hadisan wannan littafi. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء عند كل صلاة. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Imam Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi, daga manzon Allah tsara da amincin Allah su tabbata gare shi, shi da iyalan gidansa. Manzon Allah ya ce: laula an ashukka ala ummati, ba dan kada in matsanta wa al'umma ta ba, la'amartuhum bisiwak, da na umarce su da yin aswaki ma'a kulli wudu'in, lokacin kowace alwala da za su yi, inda kulli salatin, yayin kowace sallah. Ba dan kada in matsanta wa al'umma ba, laula an ashukka ala ummati, ba dan kad in dora nauyi kan al'ummata ba, da na umarci su cewa duk lokacin da za su yi alwala yayin kowace sallah tilas su yi aswaki. To wannan hadisi a zahirin sa me yake nunawa? Annabi ya so ya yi umarni cewa yayin da duk za mu yi alwala sai mun yi aswaki, amma sai ya fahimci in yayi haka zai tsora mana nauyi mai yawa, sai ya fasa bai yi umarnin ba. To da haka ƙarƙashin wannan kenan sai mu fahimci yin aswaki mustahabi ne, domin da yayi umarni da ya zama mai wajibi. Rashin yin umarni sai ya cire shi daga hukuncin wajibci ya mayar da shi hukuncin mustahabbanci.
Na'am.
Tunda a fakaice annabi ya nuna mana falalar yin aswaki kenan. An gane ku? Abubuwan da za a iya fahimta ƙarƙashin wannan hadisi, malaki na farko istihbabu siwaki wa fadli. Abu na farko mustahabbancin aswaki da kuma falalar da ke cikin sa. Alladhi balagha bihi darajatul wajibat fi thawab, wanda duk da yin aswaki mustahabbi ne, amma ladansa ya kai lada na wajiban al'amura. Na biyu, ta'aqqudu mashru'iyyati siwaki 'inda al-wudu'i was salah. Karfafuwar mustahabbancin yin aswaki lokacin da mutum zai yi alwala. A lokutan da ba na alwala ba, tsakiyar rana ko tsakanin azhar da la'asar ko tsakanin magariba da isha'i, baka ta san mai yin alwala ba, ya zanto akwai aswaki a hannunka kana amfani da shi, wannan mustahabbi ne. Amma mustahabbin nan yana karfafuwa idan ka zo yin alwala kuma. Kun gane da kyau?
Na'am.
Qala Ibn Daqiq al-Eid, ɗaya daga cikin manyan malamai da suka rayu a karni na bakwai, ana kiransa Ibn Daqiq al-Eid, yake cewa asirru anna ma'muruna. Wato sirrin da yasa annabi ya mustahabbantar da yin aswaki, mu musulmai ababan umarni ne, ayan mana umarni ne. Wa kullu halatin min ahwali taqarrub ila Allah azza wa jalla innama takunu fi halati kamal an-nazafati li izhari sharaf al-ibada. Wato mu musulmai ababan umarni ne cewa mu yi ibada. To kowane hali daga cikin halayen neman kusanci zuwa ga Allah kuwa, wannan hali an fi so mutum ya zanto yana cikin kamala ta fuskar tsarki. To aswaki kuma ɗaya ne daga cikin nau'ikan tsarki, domin mutum na tsarkake bakinsa. Li izhari sharaf ibada, domin a nuna mana wato girman ibada. Wa qila inna zalika al-amra yata'allaqu bil malak fa innahu yata'azza bir ra'ihati al-kariha. Waɗansu malaman suka ce abin da yasa annabi ya nuna falalar yin aswaki a lokacin alwala da kuma lokacin fara sallah, wannan abin yana da alaka da mala'ika ne da ke tare da shi, saboda mala'iku suna cutuwa daga wari da ke jikin ɗan adam ko jikin tufafinsa ko daga bakinsa. To sai aka mustahabbantar da ka tsaftace haƙorinka don ya zanto ba zai wari ba lokacin da kake cikin wannan ibada. Kaga mala'ika ba zai cutu ba daga warin bakinka. قال الصنعاني ولا يبعد أن السر مجموع الأمرين المذكورين. Imam San'ani ko yake cewa mai yiwa sirrin da yasa aka umarce mu da aswaki din shine duka ababen nan guda biyu da muka ambata a nan gurin. Lima akhrajahu Muslim min hadisi Jabir, saboda abin da Imam Muslim ya ruwaito daga cikin hadisin Jabir dan Abdullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man akala thuma aw al-basla aw al-kurras fala yaqrabanna masjidana fa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya ci tafarnuwa ko ya ci albasa ko ya ci alkurras. Alkurras wani dangin abinci ne a ƙasar Larabawa, shi ma yana gadar da warin baki idan mutum ya ci. Irin yadda idan ka ci albasa za ta sa bakin ka ya rinka wari ko tafarnuwa. Annabi ce duk wanda ya ci ɗaya daga cikin ababen nan guda uku fala yaqrabanna masjidana, kada ya kuskure ya kusanci masallatan mu, ya zaman sa sai bakin sa ya daina wari. Saboda me? Fa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. Mala'iku na cutuwa da irin abin da dan adam ke cutuwa da yadda dan adam ya ji warin baki baya so, haka mala'iku ma in sun ji warin baki ba sa so. To yayin da kake cikin ibada mala'iku na kusa da kai. Haka idan kana karanta Qur'ani ko zikiri, abin da ke fitowa daga bakinka mala'iku na saurare, wani lokacin kusancin suna kusa da bakinka. To ya zanto kana furta kalmomi na zikiri masu tsarki da daraja, kana karanta lafazan alqur'ani masu tsarki da daraja, kuma bakinka na furzar da yawo mai wari, kaga bai dace ba. To shine dalilin da aka mustahabbantar wa mutum cewa ya rinka yin aswaki a koyaushe. Na uku daga cikin hukunce-hukuncen da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan hadisi, fadlul wudu'i was sala, falalar alwala da kuma falalar sallah, ta yadda har da annabi zai umarni in za a yi wannan ibadoji guda biyu, alwala da sallah, a tabbatar an yi aswaki don nuna falalar su. Almustamalu ma huma siwak, wanda a sakamakon su za a yi aswaki. Arrabi'u na huɗu, annahu lam yamna min farz siwak illa makhafatu al-mashaqqati fil qiyam bi. Ba abin da ya hana annabi ya wajabta wa mutane sai dan jin tsoron in ya wajabta abin zai mana zafi da yawa. Yanzu inda za a ce duk wanda zai alwala alwalarsa ba ta ba sai yayi aswaki, duk wanda zai sallah sallarsa ba ta ba sai in ta yi aswaki. Dan Allah wannan akwai sauƙi a cikin ko akwai wahala? Akwai wahala. Kila wata rana kai wata rana ka kasa.
To jin tsoron wannan wahalar sai annabi bai wajabta ba, sai mai yadda abin ya zanto mustahabbi, ta yadda ko baka yi ba sallar ta yi. Sabanin da an ce wajibi ne dole sai in kayi ne sallar za ta yi, ko kuma alal akalli a ce in baka yi ba to ba za ka samu cikakkiyar lada ba, kuma kila ka samu zunubi. Na biyar, kamalu shafaqatin nabi sallallahu alaihi wa sallam bi ummati. Annabi na da kamalar jin kai da tausayi game da sahabbai, game da al'ummarsa. Duk abin da zai zame wa mutane wahala, annabi baya so dora musu. Haka Allah ya siffanta shi a cikin Alqur'ani, ya siffanta shi da ra'afa, ya siffanta shi da rahama. Ra'afa shine kololuwar jin kai, rahama kuma tausayi. Duk wannan siffa ce ta annabi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalashe ku to wannan abin yana nauyi ga annabi, baya son wannan abu. Harisun alaikum, yana muku kwaɗayin dukkan wani alkhairi, baya son ku yi hasaran wani alkhairi ko min kankantarsa. Bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tausayi da jin kai ne game da mu'mini shi annabi sallallahu alaihi wasallam. As-sadis, mas'ala ta shida daga cikin abin da za mu iya fahimta ƙarƙashin wannan hadisi, anna shar'a yusrun la usra fihi wala mashaqqa. Lallai shari'ar musulunci a cike take da sauƙi, babu wahala, babu musgunawa a cikin shari'ar musulunci, ba abin da yake mai wahala. An gane ku? Ka iya ganin wani abu ya zanto mai wahala ne game da wane, mai sauƙi ne game da wane. To shi wannan wanan da ya zama masa mai wahala sai a yafe masa shi, a ce ya zama dole akan wancan wanda yake mai sauƙi a gare shi. Misali zakka, yanzu a ce kowa sai ya fitar da zakka, yaya talaka zai wanda baya da abincin yau baya da na gobe? Kaga kullum bashin zakka zai yawa a kansa kenan. To sai aka ce kai banda kai talaka, sai wanda yake ya mallaki nisabi, mai dukiya kenan. To kaga mai dukiya kawai ba zai masa wahala ba. Kaga a addinin musulunci akwai sauƙi a ciki. Haka a ce tsayuwa rukuni ne cikin rukunan sallah, duk wanda zai sallah wajibi ne yayi ta a tsaye. Sai mutum ya samu kansa a cikin kwale-kwale cikin jirgin ruwa, kafin ya kai gaba lokacin sallah ya fita, in zai sallah tsaye cikin kwale-kwale saboda jirgi na tangal-tangal zai faɗi, sai annabi ce ya zauna ya a zaune. Mara lafiya baya iya tsayawa, annabi ce ya zauna ya a zaune. In ya kasa zama ya kwanta ya a kwance. A shi kaga akwai sauƙi cikin shari'a musulunci. An ce dole ne tsayuwa ga wanda yake da me? Ga wanda yake da ikon tsayawa. Amma wanda ya rasa ikon tsayawa fa, sai aka sassauta masa abu zuwa ga abin da yake koma bayan wannan wajen wahala. Sai addinin musulunci akwai sauƙi cikin sa. Wala mashaqqa, babu wahala. As-sabi, mas'ala ta bakwai, anna dar al-mafasid muqaddamun ala jalb al-masalih. Akwai wata ka'ida cikin ka'idodin shari'ar musulunci mai faɗin gaske wanda malaman fiqh na amfani da ita wajen yin istinbati, wajen ijtihadi, cewa dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Kare barna shi shari'a take gabatarwa sama da jawo amfani. Kullum idan ga wani abu idan kai akwai barna da za ta faru, amma sakamakon yin san kana sa ran samun wata fa'ida, to sai shari'a ta hana kai saboda barnar da ke ciki, duk da kwaɗayin da kake da shi na jawo mai waccan amfani ko maslaha. Shine ma'anan dar'ul mafasidi muqaddaman ala jalbil masalih. Ta yaya muka fahimta wannan cikin hadisin? Annabi ce ba dan kar in dorawa al'umma ta wahala ba, da na umarce su da yin aswaki lokacin kowace sallah ko alwala. To shikenan, inda yayi umarni idan muka yi aswakin nan da lada ko babu? Akwai lada, kaga wannan amfani ne. To amma annabi idan yayi umarnin ko ma ka sai akwai zunubi ko babu? Kaga lada amfani ne, zunubi fa barna ce. To inda yayi umarnin, adadin da za a samu na masu yin wannan umarni da waɗanda wata rana za su kasa yi su samu zunubi, suwa za su fi yawa? Waɗanda za su kasa. To dan saboda wannan barnar da a samu zunubi sai annabi ya hana wajibcin, gara a ce an rasa ladan da a ce zunubi ya faɗo kai. Shine ma'anin dar'ul mafasid muqaddamun ala jalb al masalih. Wa hadhihi qa'idatun umumiyyatun nafi'atun jiddan, qa'ida ce gamammiya mai matuƙar amfani, mai matuƙar amfani.
Wadda shari'ar musulunci na yin amfani da ita a babuka masu yawan gaske. A taƙaice dai abin da wannan hadisi ke nuna mana mustahabbancin yin aswaki, kuma kamar yadda muka faɗa shi aswaki mustahabbi ne a koyaushe, amma mustahabbancin sa na karfafuwa lokacin da mutum zai yi alwala ko lokacin da za ka yi sallah. Me yasa aka ce lokacin da za ka yi alwala in ko za ka yi sallah? Yanzu ma'ana idan na zo zan yi alwala, kaifiyar yadda zan yi aswaki shine kafin in fara alwalan zan sami itacen da zan kankare haƙori na da shi, ta yadda idan na zo cikin alwala dama akwai kurkure ne baki, abin da ya makalkale ko na tayar na dattin baki na wajen kurkure baki sai in yi sai in zubar da shi. Ba wai ina cikin alwalan ne in na zo wajen kurkure baki zan yi aswaki ba, kafin in fara sai in yi mai aswakin, da na zo wajen kurkure baki kaga na riga na huta kenan. An gane ku? To yanzu ya zanto cewa zan yi alwala yanzu in yi sallah a yanzu, daga yin alwala zuwa sallah ta kila minti 5 ko minti 10 ko kwata, yin alwala zuwa tafiya masallaci. To kaga sai in yi aswakin daidai lokacin mai alwala ke. Idan zo sallah ba sai na maimaita ba. To amma da a ce zan yi alwala, ni Allah ya bani baiwar riƙe alwala, na yi alwala na zo masallaci an yi sallah azhar da ni, kuma na je na ci gaba da waɗansu harkoki na, kuma la'asar ta yi, kuma zan zo in ci gaba da yin sallah, alwala ta bata warware ba, sai kaga zan yi sallah da me? Da alwala ta. To amma kila bayan azhar ɗin nan na ci wani abu, ka ci kaza ka ci kaza, abinci ne ko wani kayan marmari, kila dole wani abin da zai jawo bakinka wani datti ya shiga ciki ko abin da zai gadar da warin baki. To lokacin nan tunda ba alwala yanzu da zaka sake, tunda kana da alwala ba wajibi ne ka sake alwala ba, sai ka yi me? Aswaki shi kadai sai ka shiga sallar ka. Lokacin nan mustahabbin sa shine lokacin da ka shigo masallaci, kafin ka shiga masallaci sai ka sa ka kankare bakin ka, kankare ka tofar da yawon a waje. An gane ko? Waɗansu ma suna nuna cewa a sai ka shigo masallaci ka zauna za a fara sallah din, an tashi ana kada ka mata salatu kada ka mata salatu, sai ka fito da asuwakin ka kankare ka kankare ka sa aljihu a ci gaba da sallah. An gane ko? To amma in dai har wani abu zai taru na yawo a bakin ka, gara ka yi shi kafin ka shiga masallaci. Dai idan ka shiga masallaci kuma kaga ai yawo zai taru a bakin ka, kuma kila in baka da wani abu ƙarfe inda zaka tofa. An fahimci wannan da kyau? الحديث الثامن عشر، حديث نقوم شاتفت، عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا قام من الليل يشوس فاه بالسواك. قال المؤلف: معناه يغسل ويدلك ويدلك، ويقال شاسه يسوسه وماسه يموسه إذا غسله. Wannan hadisi an karɓo daga Huzaifa ibn al-Yaman, sahibu sirrin Rasulillah, ɗaya daga cikin mutanen da annabi ke yawan faɗa musu zantuka na sirri wanda baya faɗa sauran mutane. Ku gane irin zantukan sirri da annabi ke faɗa musu ba wai irin wanda ya shafi hukunci hukunci ba ne. Dan duk abin da ya shafi hukunci wannan wajibi ne annabi ya isar wa jama'a. Dan Allah ya ce: ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'lamuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Duk abin da ya shafi yi bari, wajibi, haramci, mustahabbanci, karhanci, annabi baya keɓance wani mutum banda wani, duka sahabbai yake faɗawa. Amma abin da ya shafi fitintunu da Allah ya sanar da annabi a cikin ilimin gaibo, Allah ya sanar da annabi wani abu na fitintunu da zai faru, to ba kowa da kowa yake faɗawa ba, sai wanda ya san cewa ma'abuta riƙe sirri ne. Dan ka san idan ka ce kowa zaka bai wa labari, to shikenan komai zai lalace. Na yi wannan bayanin saboda akwai waɗansu sofaye da suke ɗaukar irin wannan hadisan sai suke to annabi na keɓance ahlul khawas ya sanar da su shari'a wadda baya sanar da sauran sahabbai. To kaga wannan ƙarya suke wa annabi. Duk abin da annabi ya keɓance wani sahabi ya ce kar a faɗa wa sauran ko ya faɗa masa shi kaɗai da nufin kar ya faɗa wani a matsayin sirri, to abu ne da ya shafi fitintunu. To Huzaifa ibn al-Yaman yana ɗaya daga cikin waɗanda annabi ke keɓancewa ya bashi labarin wani abu da Allah ya lekar da shi na gaibu na abin da ya shafi fitintunu waɗanda za su faru bayan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda waɗansu daga cikin munafukai daga su ana sallah da su a masallaci amma munafukai ne, annabi bai sani ba ta hanyar wahayi sai da Allah ya sanar da shi. Haka Allah ya ce da shi cikin mutanen Madina akwai munafukai, cikin mutanen ƙauye ma da suke bayan garin Madina akwai munafukai. An gane ko? Har cikin mutanen Madina akwai, amma kai baka san su ba, mu mun san su. Maradu ala nifaqi la ta'lamuhum.
Nahnu na'lamuhum, sun kware wajen iya munafunci, kai baka san su ba inji Allah, haka yake da annabi Allah, amma mu mun san su. To cikin su ne wani lokaci sai Allah ya sanar da annabi ta fuskar wahayi cewa da wani da wani suna cikin munafukai. To irin wannan ne Umar dan Khattab sai ya tsorata wata rana an nuna wani an ce munafukai ne, kuma annabi ya sanar da Huzaifa bin Yaman, sai ya kirawo shi ya ce da Allah da wa da wa annabi ya faɗa maka su ne munafukai din. Yace a ai ba zan tona annabi asiri ba, annabi ba ni sirri sannan kuma yanzu in buɗa masa kuma me aka yi kenan.
Allahu akbar.
Sai ce to zan haɗa ka da Allah, an lissafta da ni a ciki ko ba a lissafta da ni ba, ba na buƙatar ka faɗa mun kowa, amma ka bani tabbas da aka zo a rajistar akwai na ciki ko babu ne a ciki. Ya ba shi garanti cewa babu shi a cikin, sannan hankalin sai kwanta.
Allahu akbar.
Malamai ke kafa hujja da wannan dangane da tsoron Allah sahabbai, duk imaninsu da aikinsu, wai har yanzu suna jin tsoron kansa waye gari su zanto cikin waɗanda Allah zai fushi da su. A yau idan mutum ya wata ibada ko wani kiyamul laili ko karatun Qur'ani ko zikiri, sai ya cika duniya da cewa ai na kwana ina ibada. Me kai? Ko ya tara miskinai ciyar da su wani abin da bai taka kara ya karya ba, kila abin da zai baiwa zabiya in ta rera masa waƙa ko wani makaɗi ko ana wani lantin wanda ba Allah da manzansa a ciki, abin da zai bayar ba a nan gurin ya nan ka wanda zai bayar na ibada yawa, amma in ya bayar da na ibadan nan sai daga koranta na yi kaza na yi kaza na yi kaza na yi kaza, ya ɗauka cewa kamar ya ji tudun mun tsira, ya ji Sidratul muntaha, jira yake a busa ƙaho ranar tashin kiyama shiga aljanna tunda dai yayi kaza yayi kaza yayi kaza. To ga Umar dan Khattab duk da jihadin da yayi da dukiyarsa da gangan jikinsa wa, amma yana jin tsoron waɗanda Allah ya lissafta cewa munafikai ne kada ya zanto yana cikin su.
Allahu akbar.
To alamar bawa mummuni shine kullun ibada yake, amma kuma duk da haka yana nan bainal khawfi war raja, baya ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji, dan ba a so ka ɗebe tsammani, amma baya baiwa kansa garanti, yana jin tsoron kada shaitan ya zamar da shi. To wannan dai shine Huzaifa ibn al-Yaman. Huzaifa ibn al-Yaman ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah tabbata gare shi ya kasance idza qama min al-layli yashusu fahu bis-siwak, idan ya tashi cikin dare domin yin qiyamul layli, domin yin tahajjudinsa, yashusu fahu bis-siwak, yana kankare haƙorinsa da aswaki, yana tsaftace haƙorinsa da aswaki. Kun gane ko? Wato dama qiyamul laili lokacin ta mafi dacewa shine ka fara yin barci a farkon dare, sai ƙarshen dare ka tashi kai qiyamul laili ɗinka. Ana yin isha'i tafi gida ka je ka kwanta, ka samu wadataccen barci awa 2, 3 ko ma 4, lokacin da ka farka sai ka je ka cikin nishaɗi. To annabi bayan qiyamul laili sai bayan yayi barci ya farka, to sai ya tashi. To idan ya tashi ɗin nan sai kuma ya aswaki ya tsaftace bakin sa tunda zai shiga karatun Qur'ani. Babu ko wani zance mafi zama tsadar zance a duniya sama da zancen Allah, shine Alqur'ani mai girma. A ce ya kamata lokacin da zaka furta ayoyin Alqur'ani mai girma cikin qiyamul laili ne, a wajen qiyamul laili ne, karantawa zaka yi, tafsiri kaɗai zaka yi, ya kasance bakin kai na cikin me, cikin tsafta.
Na'am.
Haka ake buƙatar mumuni ya zama. Musulunci akwai tsari a cikinsa ƙwarai da gaske. Sai Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, ba ma wai ayoyin Qur'ani ba, daidai da hadisan manzon Allah in zai karanta sai yayi musu ado na sun daban. Yana zaune a gida idan aka ce ana sallama sai ya tambaya, ɗalibai ne suka zo domin karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko masu fatawa ne? Idan an ce masu fatawa ne sai fito, me hukuncin kaza ya ba da ansa, me hukuncin kaza ya ba da ansa, abin da Allah ya sanar, me hukuncin kaza ban sani ba, wanda ya sani ya faɗa, wanda bai sani bai faɗa. A duk halin da ke ciki haka zai fito.
Allahu akbar.
Amma idan aka ce ai ɗaliban hadisi ne suka zo da littattafai, suka zo da exercise da biruka a hannu, ka faɗa musu maganar manzon Allah su rubuce, to sai je sai ya wanka, sai ya sanya fararen kaya, ya yi rawani a kansa, ya sa turare mai kanshi, ya ɗauki asuwaki yana ya goge bakinsa kafin ya fito ya fara haddasana haddasana.
Allahu akbar.
Saboda za a faɗi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sha bamban da karanta jarida ta yau da gobe, wanda ke ƙunshi da labarin ƙarya da na shirme da wasanni da komai da komai a ciki. Wannan zancen Allah ne, wannan zancen manzon Allah ne, allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To da haka akwai buƙatar a yi masa tsafta kenan. A ce daga nan gurin sai ka gane kuskuren fahimtar addini da muke yi, da muke ɗauka wai da an ce wani almajiri ne, wani malami ne, alamar malanta, alamar almajirci shine a ga mutum cikin datti da kwarkwata, ba wanka ba wanki, kila sai a so ɗaya zai wanka a sati. Wallahi tallahi wannan ya saba wa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya saba hanyar manzon Allah. Manzon Allah ba wanda ya fi shi tsafta. Tunda ubangijin sai ce da shi ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, ka tsarkake tufafinka. Tunda Allah ya faɗa masa haka cikin tsafta yake sallallahu alaihi wasallam, cikin kanshi yake. Yana daga cikin dangin abin da annabi ya fi so na kayayyakin duniya mace ta gari da turare. Annabi ya ce wannan shi na fi ƙauna duk a cikin kayan duniyar ku da kuke kokowa a kai. Mace ta gari, turare. Dan ka samu wannan ka riga ka huta, duk sauran nafila ne. In aka haramta maka wannan, duk abin da aka tara ma a duniya hankalinka ba zai kwanta ba. A ce kai ne shugaban Najeriya, a ce kai ne shugaban masu kuɗin duk duniya, a haɗa ka da mace ta sababi. Wallahi wata rana zaka fito da riga a bai bai baka sani ba. Bai bai zaka fito da rigar ka ba tare da kafar ba. Saboda matar ka ta saka gaba ka rasa yadda zaka yi. To dan saboda haka kenan addinin musulunci addini ne tsafta. Annabi na son tsafta, tsaftar haƙori, tsaftar tufafi, tsaftar jiki, sanya turare, wanka, wanki akan lokaci. Duk talaucinka wanki dai kada ya gagare ka. Duk yadda rigar ka ta zama ɗaya ko biyu, riƙa wanki akan kai. Kar ka bata da annakiya. Wannan ba siffar musulmi bace ko siffa wadda musulunci wai ke marhabin da ita ko lalai da ita ka zauna cikin da. Allah fahimtar da mu. Da daddare annabi zai tashi fitan zai kiyamul laili sai ya kankare bakin sa, ba wai zai fita office ko zai fita waje ba. Da daddare zai kiyamul laili ya sake komawa a gidansa. Wa yake wa ado? Ibada ce da ake samun lada. Wannan hadisi ƙarƙashin sa za a iya fahimtar matsaloli kamar haka. Na ya ce kadar muallif ma'anahu yadsilu, da aka ce idza qama min al-layli yasusu fahu, yana tsaftace bakinsa. Yace ma'anahu yadsilu, yana wanke bakinsa, ko wa yudalliku, ko na tuda bakinsa. Wa yuqalu shasahu yasusuhu, a larabci akan ce shasahu fi'li madi, yasusuhu mudari'i, ko a ce masahu yamusuhu madi da mudari'i, idza gasalahu, idan mutum ya wanke bakinsa ko idan mutum ya tsaftace bakinsa. Wannan hadisi ƙarƙashin sa za mu iya fahimtar hukunce hukunce guda uku. Al-awwal, hukunci na farko, ta'akkudu mashru'iyyati siwaki ba'da nawmil layl, karfafuwar mustahabbancin yin aswaki idan ka farka daga barcin dare. Idan ka farka a barcin dare. Wa illatuhu anna an-nawma muqtadi li taghayyur ra'ihati al-fami. Dalilin da yasa ko aka mustahabbantar da haka, shi galibi barci yakan jawo bakinka iskan da ke fitowa daga ciki canja duk tsaftarka. Kaddara kafin ka kwanta kayi aswaki ko kayi brush, idan ka kwanta kai barcin awa 2, idan ka tashi yawon bakinka sai ya canja, sai ya riƙa wari, duk tsaftarka kuwa. To sai annabi dai tashi kuma sai sake mai aswaki sallallahu alaihi wasallam. Da Allah wani mai kiwon lafiya a duniya yake da wannan tsari irin na annabi? Wa siwaku huwa alatun tanzifiyya. Abinda ko ake nufi da aswaki shine dukkan ala, dukkan wata aba da za, dukkan wani abu da zaka yi amfani da shi tanzifiya na tsaftace baki. ولهذا فإنه يسن عند كل تغير. Da haka tunda barci na gadar da canjawar baki ko warin baki ko yawon baki, da haka aka ce mustahabi ne kai aswaki. To dukkan abin da ya kawo canjawar, ko da ba barci ba ne ko mustahabi ne kuma kai aswaki. Ko da wani abinci ka sha ko abin sha bakin ka ya canja din, kuma sai kuma ka sake yin aswaki. Na biyu, ta'akkudu mashru'iyyati siwaki inda kulli taghayyurin karihin lil fami. Karfafuwar mustahabbancin yin aswaki yayin da duk aka samu wani abu wanda yake canja shaƙen bakinka. Afzan min al-ma'ana sabiq, wannan mun ciro shi daga ma'anar ta gabata ta farko. Na uku, mashru'iyyatun nazafa, shar'antuwan yin nazafa ala wajhi al-umum, ba wai a baki ba, ga dukkan abin nan. Ka iya yin kiyasin dukkan sauran jiki cewa mustahabi ne ka tsaftace jiki kiyasin alal fami, ko ba haka ba? Kiyasi akan baki, tunda an mustahabanta ma tsaftace baki, to bitali dukkan abin da yake jiki ma ko mustahabi ne ka tsaftace shi, kamar yadda za mu gani cikin hadisan da za su zo gaba. Wa annaha min sunnatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma wannan yana cikin sunnar Manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Wa min al-adab as-samiya, yana daga cikin laduba masu girma. As-sami abin da yake maɗaukaki ba makaskanci ba, yana daga cikin ladubba na sama ba na kasa. Al-hadithu at-tasi ashar, hadisi na 19, an Aisha radiyallahu anha qalat: دخل عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق رضي الله عنهما على النبي صلى الله عليه وآله وسلم.
وأنا مسندته إلى صدري ومع عبد الرحمن سواك رطب يستن به، فأبده رسول الله صلى الله عليه وسلم بصره، فأخذت السواك فقمطته وطيبته، ثم دفعته إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فاستن به، فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استن استنانا أحسن منه، فما عدا أن فرغ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رفع يده أو إصبعه ثم قال: في الرفيق الأعلى، في الرفيق الأعلى، في الرفيق الأعلى، شنو معنى ثلاثا، ثم قضي عليه. وكانت تقول: مات بين حاقنتي وذاقنتي. وفي لفظ: فرأيته ينظر إليه وعرفت أنه يحب السواك، فقلت: آخذه لك؟ فأشار برأسه أن نعم. هذا لفظ البخاري، ولمسلم نحوه. Wannan hadisi yana da matuƙar fa'ida kuma yana da ɗauke da wani abu mai ban tausayi, dan wannan hadisi ya faru ne a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda zaka ce wannan hadisi shine ƙarshen hadisi a duniya da baka yi kuskure ba. In matambayi ya tambaye ka menene ƙarshen hadisi, ƙarshen motsi, ƙarshen sunnar da aka ruwaito daga annabi, daga ita bai sake faɗin wani abu ya bar duniya, kace sunnar aswaki. Ba kai kuskure ba. Mu bi hadisin kalma kalma. An Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Wane ne ko bai san Aisha ba? Yar gidan Abubakar Siddiq, as-Siddiqa bintu Siddiq, mai gaskiya yar mai gaskiya. Cikin jerin matan annabi ita ce ta uku. Khadija ta farko, da Allah ya karɓi rayuwar Khadija sai annabi ya auri Sauda bintu Zam'a. Daga nan gurin kuma sai annabi ya auri Aisha radiyallahu anha. Duk cikin matan annabi, duk auren da annabi ya matan da duk ya aura zawarawa ne, Aisha ce kaɗai ya aura tana matsayin budurwa. Da haka take alfahari ga sauran matan annabi da irin wannan matsayi nata, cewa dukkan ku an aure ku, kowace wani ne ya aure ta kafin ta aure annabi, ni ko shine mijin farko din, shine na ƙarshen. Shi yasa wata rana ta ce da annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ne yake da raƙumi shi zai je kiwo, kana da raƙumi zaka je kiwo, ga wata ciyawa lif ba wanda ya taɓa yin kiwo, ga wata ciyawa waɗansu zo sun yi kiwo sun tafi, dan Allah ina zaka tura raƙumin ka je yi kiwo? Sai annabi ce, a inda ciyawan ne yake inda ba kowa. Sai ta fashe da dariya. Ma'ana sauran matan duk zaurawa ne, ita kaɗai ce. As-Siddiqa bintu Siddiq kenan. Aisha qalat tace dakhala Abdurrahman bin Abi Bakar, dan uwanta ne shi Abdurrahman ibn Abu Bakar, Abdurrahman dan Abu Bakar Siddiq kenan. Ya shigo ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, wurin annabi da miji tabbata gare shi, wa ana mustanadatuhu ila ra'si. Kaji abin da ke kara nuna maka falata. Tace lokacin na jingino annabi zuwa kirjina, wai abin da take so ta yi tela a duniya a gane matsayin annabi ya kai ta ɗauko shi ta ɗora kan kirjinta baya da lafiya, wani ya shigo ya sallama ma kuma annabin bai canza kwanciyarsa ba, yana nan yadda yake, saboda wanda ya shigo muharraminta ne, dan uwanta ne. Annabi na halin da yake. Ka duba yadda mace ke nuna rahama ga mijinta. Ka duba tseren shekaru da ke tsakanin annabi da Aisha. Yarinya ce karama lokacin da annabi ya aure ta tana da shekara nawa a duniya? Tana da shekara 6 zuwa 7 ya aure ta, shekara 7. Ya tare da ita a gidansa tana da shekaru 9 kacal. Annabi ya bar duniya ba ta kai shekaru 20 ba, tana shekaru 18 kacal a duniya gaba ɗaya. Tare da haka ka duba da take tana da ƙwaƙwalwa ta jin kai saboda tarbiyyar da ta samu. Tarbiyyar da mahaifinta ya yi mata zuwa aure, kuma da aka zo ko miji ya dora a haka. Bayan da lafiya wai ta ƙyale shi akan fulo ma a'a. Yanzu wata baka da lafiya tana kallon talabijin ba abin da ya dame ta, tana can tana cin cingan tana wasan. Ba ka da lafiya kai ne mijin mai kawo cefa nan mai atamfar mai komai ba abin da ya shafe ta. Ba rahama ba jin kai ba tausayi. Ita abin da ta sani a bani a kawo kaza kaza ya kare babu kaza. Ba komai a littafin ta sai kalmar kamus din ta shine babu. Ba komai ita ba ta da wani kamus sai babu. Amma ta ce wa ana mustanadatuhu ila ra'si, Na jingina annabi ila sadri zuwa ga kirjina. Wa ma Abdurrahman suwaqur ratbun. Abdurrahman lokacin a hannunsa akwai aswaki danye, yastannu bihi, yana kankare bakinsa da shi lokacin da ya shigo. Wannan sai nuna mana sunnan sahabbai ne ma suna tafiya da aswaki a hannunsu. Dan ya shigo zuwa gidan annabi dan ya ga yar uwarsa Aisha, sai ya ci karo da lokacin annabi ba da lafiya, Aisha na tallafa da shi kan kirjinta, kuma tare da haka ga aswaki a bakinsa. Aisha tace gashi da aswaki danye a hannunsa. Fa abaddahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam basarahu, tace sai annabi ya mika wa aswakin nan idanunsa, shine abaddahu, ya zura ido ga wannan aswakin. Kamar ga mutum ya taho da wani abu a hannunsa, saboda kwaɗayin ga wannan abun ba ma ka kallon mutumin, abin da yake hannunsa ɗin kake kallo. To da aswaki yana kankare bakinsa, annabi kawai aswaki yake kallo sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadtu siwaka, Aisha sai ta fahimci annabi na san me aswaki, ba sai ya ce ina so ba, tunda ya nuna yana so shi sai a ci gaba da yi. Haka mace take ladabi a gidan aure, mijinki na son kaza, abin nan kuma halal ne, to ba sai ya daga baki ba ya kashe kunyar idansa, da kin ga yana sha'awar abin nan ko menene sai ki bashi, kina da halin yi, kina da halin baki, kina da halin ɗauko masa. Shikenan tana ganin haka aswakin daga wajen dan uwarta ne sai ta karɓa, ta ce fa akhadtu siwaka, sai na karbo aswakin daga hannun shi Abdullahi Abdurrahman kai, fa qamattuhu, tace sai na tattauna shi. Wato kaga wani tsari na tsafta, lokacin da kake kin aswaki daga nan bakin sai na karɓa, sai na dora baki na inda ka dora. Aisha ba ta haka ba, can gindin inda bai amfani da shi ba nan gurin sai ta tattauna ta tattauna dan ta baiwa annabi ya amfani da shi. Shine fa qamattuhu, tace sai na tattauna shi da baki na. An gane ko? Wa tayyabtuhu, tare da haka kuma na dada shi. To wannan tayyabtuhu din waɗansu suka ce ta sa masa turare, waɗansu suka ce a ta sa masa ruwa ta wanke shi, bayan ta tattauna ta tattauna kaga duk dattin da ke bayan zai fita da sai ya jika da yawo, sai kuma ta wanke da ruwa, wurin yayi laushi, sai ta baiwa annabi dan yana cikin halin rashin lafiya. Ma'ana wai ya tauna da baki ma sai an tauna masa. Ya tauna da baki ma sai an tauna masa sallallahu alaihi wasallam. Tana jin kansa, tana jin tausayinsa saboda halin da yake cikin rashin lafiya. Ba wai sai rashin lafiya ba, kowane hali haka matan annabi suke jin tausayinsa. Thumma dafatuhu ila annabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha tace sannan sai na miƙawa annabi sallallahu da aminci tabbata gare shi, fassan nabi sai ya ci gaba da kankare hakorinsa da shi. Fama ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama istanna sinanan ahsana minhu. Tace ban taba ganin annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya goge baki da wani aswaki sama da wannan aswakin da na baki da. Wato kaga shi kuma annabi yana da wata siyasar zama da iyali, tunda ta yi goninta ta baka karku gwale sai ta kace ba na so, sai ya ci gaba da yi, baya da lafiya fa, amma so yake faranta masa rai sallallahu alaihi wa sallam. Rayuwa musaya ake da juna tsakaninka da ita, ba wanda za ta faranta ma rai sai ita, ba wanda zai faranta miki rai sai ki. To idan ba ku kwantar da hankalinku kun yi musayar soyayya tsakaninku da juna, tausayi tsakaninku da juna, jin kai tsakaninku da to wa zaka ji kai in baka ji kanta ba tana gidanka? Ka ji kan wata a waje, kewa zaki ji kai in baki ji kan shi ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha take cewa ban taba ganin wata rana da annabi ya aswaki mai ban sha'awa irin wannan ranar ba. Fama an ada an faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace babu abin da ya hana ya kai ƙarshen annabi ya kare wannan aswaki, rafa'a yadahu, sai annabi ya daga hannunsa, au isbahu, wani lokacin tace daga dan yatsansa. Tace annabi na kare aswakin sai ya daga hannunsa sama, ko kuma ya daga dan yatsansa. Wato marwayacin hadisin yayi shakka, ko dai Aisha ta ce ya daga hannu ko ya daga mai dan yatsan sama. Sun makala, sannan sai ce fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, salatan hasu uku. Annabi faɗi wannan kalma. Me wannan kalma take nufi? Fir rafiqil a'la, lalle tare da ma'abuta sama. Su waye ma'abuta sama? Mala'iku. Fir rafiqil a'la, lalle can fadar kololuwar sama, lalle fadar nan ta kololuwar sama, can zan tafi, ko can za a tafi da ni, ko kuma can na zaɓa. Ya faɗi wannan salatan har sau uku. Aisha take sun maqudiya alaihi, sannan aka karɓi ransa. A wata riwayar da ba wannan ba, tace tun da na ce fir rafiqil a'la sai na tabbatar ba zai kwana ba, in tabbatar a nan zai rasu. Saboda me? Tace domin ya taɓa faɗa min lokacin rayuwarsa cewa babu wani annabi da mala'ika ya taɓa zuwa karɓar ransa face sai ya ba shi zaɓi, yaya a karɓi ranka ko a ƙyale ka. Duk annabi Sai mala'ika ya zo ya ce to na zo karɓar rai, yaya a karɓa ko kuma a bari sai nan gaba. Wannan idan aka ba Malam Musa zabi ya ga zai ce bai ƙara shiryawa ba, ina so ki kimsa sai nan gaba. A karɓa ko a ƙyale ka. Ana da aka ba annabi wannan zaɓin sai ce shi a karɓa. Shine ma'anan fir rafiqil ala. Dai idan an karɓi rayukan mamane ina ake tafiya da su? Sama.
Na'am.
Kan fi illiyin wa ma adraka ma illiyun kitabun marqum. Ita fir rafiqil ala sallallahu alaihi wasallam. Tace sai na tabbatar ya zabi wato a karɓi ransa ke. To yanzu kaga wannan da nuna mana sunna ta ƙarshe da annabi ya bar duniya ita ce me? Aswaki. Ko da wani ya tambaye ka a wannan wata rana. Wa kanat taqulu, Aisha ta kasance tana cewa mata baina haqinati wa zaqinati, annabi ya mutu baina haqinati wa zaqinati. Wannan wata magana ce da in zaka fassara ta da Hausa kai tsaye sai ka rasa ba da da zaka bata. Menene haqina, menene zaqina? Shine abin da za mu fassara. Idan an ce haqina a larabci shine wani rami da ke nan gindin wuyanka. Ka sa akwai kasusuwa guda biyu, nan ɗaya nan ɗaya nan guda, a tsakiyar sa akwai me? Rami. To wannan rami shine haqina. Idan an ce zaqina kuma wato abin da ke biyo ƙarshen makogaro daga ƙasa, kaga kusa da juna kenan. To ta ce annabi ya mutu tsakanin wannan ramin da gindin makogaro. Me take nufi? Annabi ya mutu yana tallata kan kirjina, na ɗora wuyana a kansa ina jiyarsa. Haka Allah ya karɓi rayuwarsa dan yana cikin halin rashin lafiya, tana jiyarsa. Me take nuna wa sauran matan annabi? Falalarta cewa ita annabin ma a hannunta ya mutu. Wannan ko ba ƙaramin falala bace ko?
Allah.
Ba ƙaramin falala bace a ce annabi ya mutu a hannunta. Baya ga haka aka binne shi a ɗakinta. Ai Aisha ta dace da falala mai yawan gaske. Daga nan za ka gane kuskuren yan shi'a da suke zakin Aisha. Yanzu idan kuka ce Aisha ba ta da kirki, kenan Allah ya zaɓi ya karɓi ran annabinsa lokacin yana hannun wanda ba ta da kirki, a binne shi a ɗakin wanda ba ta da kirki, ba ta da mutunci. Ai kaga wannan bakar magana ta suka faɗa annabi Hussein. Kun gane da kyau? Tace annabi ya mutu baina haqinati wa zaqinati. Wa fi lafzin, a wani lafazi na hadisin, fara'aituhu yanzuru ilayhi. Tace lokacin da Abdullahi ya shigo da aswaki a hannunsa sai na ga yana kallon sa. Wa arabtu annahu yuhibbu siwaka, da matan kuma na san annabi na san aswaki. Fa qultu, sai na ce da shi akhudhu lak, in karɓo maka aswakin ne? Fa ashara bi ra'sihi an na'am. Lokacin saboda yana cikin halin rashin lafiya ya ce eh ma da baki baya iya yi, sai yayi ishara da kansa, eh karɓo mun.
Allah.
Hadha lafzul Bukhari wa li Muslim nahwu. Wannan lafazin Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Muslim yana da kwatankwacin shi wannan lafazin. To kun ji yadda dai hadisin yake. Sai ma yu'khadhu min al-hadith, irin abin da za a iya koya cikin wannan hadisi na hukunce hukunci. Na farko, al-istiyaqu bi siwakir raf, mustahabbancin yin aswaki da aswaki wanda yake danye, ba lalle ne sai busasshe ba. Ko kana azumi ko baka azumi zaka iya yin aswaki da aswaki busasshe ko danye. Kayi da busasshe yayi, kayi da danye yayi, da azumi bakin ka ba azumi duk ya halatta. Waɗanda ke cewa ba a yin aswaki lokacin da kake da azumi a bakinka, musamman in aswakin na da ɗanɗano, wannan magana ce mai rauni cikin maganganun malamai, ba ta da asalin da yake dogaro da ita a shari'a. Kun gane da kyau? Da lokacin da ka tauna abu, kaddara mai ɗaci ne, kaddara mai zaki ne, mai hamami ne, haɗewa kai sai in ka haɗe ne sannan ba azumin ka yi ya kare. Amma da ka tauna ka yawo ya taru bakin ka sai ka jefar, sai ka tofar. Me bambancin wannan da sa ruwa a baki ka tofar? Ba bambanci. Yanzu idan kana azumi sai ka sa ruwa cikin bakin ka kuma sai bakin ka ya daɗe sannan ka tofar, azumin ka ya kare? To amma da za ka haɗe fa ya kare. To haka ko me ka sa a baki, in dai ba haɗewa kai ba, haka ka ɗan ka sa shi a baki ka sai ka furzar da shi, shikenan wannan baya kare azumi.
Na'am.
Na biyu, islahu siwaki wa tahayyi'atuhu. Ana son a gyara aswaki kafin a yi amfani da shi. Kaga Aisha sai ta gyara shi kafin ta baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku, al-istiyaqu bi siwaki al-ghairi ba'da tathhirihi wa tanzifihi. Ashe ko da wani ya yi amfani da aswaki kai ma ya halatta ka ɗauka ka yi amfani da shi, sai dai kuma ka ɗauki dai ɓangaren ba nan gurin ba. In ma wannan ɓangaren ne daidai inda ya tattauna ka kuma sai ka gyara shi ka fitar da shi, sannan kuma ka tauna wani wuri kuma ka yi amfani da shi. Na huɗu, al'amalu bima yufhamu min al-isharati wad dilala. Ashe ana kiran zance zance ba sai abin da kai da baki ba, ko da ishara kai sunan shi mai zance. Tun daga shi ta cewa annabi in karɓo maka, annabi bai ce ba sai haka da ka, sai ta fahimci ya ce me sai ta karɓo masa.
Na'am.
Wai me hukuncin hikimar kawo wannan cikin maganganun malamai? Suka ce wannan zai shiga cikin babuka da yawa. Zan iya zuwa kasuwanci, kana sayar da littafin nan, ka sa a gaba kana sayarwa, in ce ya wannan littafin aka maka Allah ka sayar min da shi ₦50, sai kai haka da ka sai in fahimci ka ce me, eh, kaga sai in tsora ₦50 zan yi tafiya ta. Kasuwanci ya kullu ko bai kullu ba?
Ya kullu.
Ya kullu. Amma kaga akwai malaman fiqh da ke cewa kasuwanci baya kulluwa dole sai da siga ta baki, al-ijab wal qabul. Amma malikiya ba sa tare da wannan, suka ce wa huwa ma yadullu ala ridha wa in bi mu'atatin, kamar da muktasar ya ce shi kasuwanci shine abin da ke nuna yarjewa da juna, ko da kuwa karɓa kai ka bayar. Ka zo ana sayar da takalma a shago, sai ka ɗauke su, baka sha mai takalman komai ba, da ka kalle su sai kai musu kima, kai sai ka kirgo ₦900 sai ka bayar, sai kuma ya karɓa ya sa aljihu. Kasuwanci yayi ko bai ba? Kaga baka ce ba nawa a sa kuɗi a taya, gaskiya za a faɗa ko sa suna za a yi, wai da in kasuwa ke cewa wai a faɗa ma gaskiya ko a sa maka suna. Wai gaskiya ce za a yi amma sai an nemi shawarar ka, a sa ma gaskiya ko a sa maka, a faɗa ma gaskiya ko a sa maka suna. Ai gaskiya za ka faɗa. To a taƙaice ko da bayayya kuka da juna, ka ba shi kuɗi ya karɓa sa aljihu, shi kuma baka haja, kasuwanci yayi. Shine ma yadullu Allah rida wa in bi mu'atat. Dan saboda ishara wanda take bayar da fahimtar ba na ɗaukan ta a matsayin wannan. To kuma zai iya shiga cikin kowane babi in dai kai ishara. Dan ko da daura aure aka yi, sai aka zo maganar daura aure, waye alwalin wance, sai ka daga hannu ka ce gani, baka yi siga ta barwa ba, sai aka ce ka yarda ina neman auren wance, ni ne wakilin wani ko ni ne wannan, ina neman ta da aure, ka bani, sai kai haka da ka, ma'ana ka bani. Kaga baka ce komai ba da bakin ka. Ai ba wanda zai ce dole sai an yi al-ijab wal qabul ɗin nan. Wannan al-ijab wal qabul laysa biwajibin an yakuna lafzan, qad yakunu isharatan mufhima, ishara mai ba da fahimta akan abu, shikenan za a iya gina abu da shi. An fahimta ko? Wannan shine abu na biyu da za a fahimta cikin hadisin. Mun fahimta ka da annabi ya zura ido ga mai aswaki, Aisha ta tambaye shi kana so annabi ya ishara. Na biyar, ar-rafiqul a'la humul musharu ilayhim fi suratul nisa'i. Abinda ake nufi da ar-rafiqul a'la, abokanan zama waɗanda suke na kololuwar sama, su ne waɗanda aka yi isharar su cikin suratul nisa, inda Allah ya ce allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ar-rafiq al-a'la kenan. Hadisi na gaba, al-hadith al-20, wannan hadisi na 20. Aka harar da shi waje, ai za ka ji sautin da ke fitowa. Wai duk mai Abu Musa al-Ash'ari yake so ya nuna mana, wai maimakon ya ce mana annabi yayi aswaki na ji karansa, shikenan, wai so ke karan ba sai ya faɗa mana yaya karan yake. Ka duba amanar ilimi wajen sahabbai, ba sa barin saghira wala kabira, ko kankantar abu sai sun ruwaito cewa ga abin da ake. Yau da zaka ji wani sahabi ya ce ina tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya zo masa da wata riga mai ruwan fatsi-fatsi, ya balla ɗaya maballin, bai balla ɗaya na biyu da na uku ba. Me ne ka faɗa mana maballin sa? Wai duk ya nuna mana da ya haddace ko me ya faru a wajen. Kaga dai wannan balla maballi ko rashin balla mu bai da ba mu damu da shi ba a ciki. Ko ya ce mana rigar safara ce ko baka ce ko ma mai ce, wannan duk ba wani abu ne da ya dame mu da yawa ba a wannan lokacin. Sama da menene abin da annabi ya tabbatar ko ya gani wannan abin sahabi ya yi ƙyale. To amma dan saboda kiyaye al'amura sai sun faɗa gaba ɗaya komai da komai. Shine sai ka annahu ya tahawwa, kai ka sai zai harasu. Abin da za a koya cikin wannan hadisi, mashru'iyyatu tasawuki bil udir raqabi. Abu na farko, shar'antuwar yin aswaki da ɗanyar sanda ko ɗanyen itace. Wa anna siwaka min al-ibadati wal qurbat, kuma lalle aswaki yana cikin ibadoji, yana cikin abin da ke kusantar da bawa zuwa ga ubangijinsa. Na biyu, mashru'iyyatul mubalaghati fi tasawwuk, zurfafawa wajen aswaki din, li'anna fil mubalaghati kamalul inqa, dan gurgurdan yadda kake yawan yin aswakin, gurgurdan yadda bakin ka ke tsaftatuwa, ya tsaftatu, ya tsaftatu. Idan kai kaɗan kuma tsafta za ta zanto kaɗan. الثالث، مسألة الأمر na uku, an yasta'mila siwaka fi lisanihi fi ba'd al-ahyan. Wani lokacin aswakin har akan harshen sa ma yana gogawa sallallahu alaihi wasallam. Wato bayan ka goga haƙori kuma sai ka goga shi akan me? Akan harshe, saboda shi ma harshe wani lokacin ai za ga abin da kace yana bayyana kan harshe, ko yayi ja ko yayi baki, ya danganci mai kasa a bakin ka, wani mai launi. To dan gusar da wannan launin sai kai amfani da mai aswakin. Bayan ka tattauna shi, ka tattauna shi, yayi laushi ta yadda ba zai huda maka harshe ba. Kaga lokacin sai zanto dattin kan harshen ko launin kan harshen zai gusar.
Duk mutum zai fahimci wannan yayin da ya kasance yana bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, yana karanta hadisi sau da kafa. To wannan shine babin da yake da alaka da aswaki. Babin da yake gaba babi ne da yake magana akan almasu alal khuffaini. Za mu karanta ko da hadisi biyu ko uku ciki. Babul mashi alal khuffaini, babin da yake magana dangane da yin shafa akan huffi. Al khuffaini ko al khuffani tasniya ne na lafazin al khuffu. Al khuffu dukkan abin da ka sa a kafa wanda ya rufe maka idan sawu shine ake kira al khuffu. Da kowane irin abu aka yi, an yi shi da roba ne, an yi shi da fata ne, in dai abu ya rufe kafa ya rufe idan sawu, to wannan ana kira shi da suna kufi. Ko ya zo rabin kori ko bai zo rabin kori ba, ya zama sunansa kufi. Wannan abin da fata aka yi shi, da auduga aka yi shi, da roba aka yi shi, da kowane irin abu aka yi, matuƙar ya rufe kafa ɗin nan, shi da ake kira shi da suna al-khuf. Tasmiya ɗinsa al-khuffaini guda biyu, tunda kana sa ɗaya a dama ɗaya a hagu ne, sai zanto al-khuffaini. Malaka hadha bab yuzkaru fihi shay'un min adillati mashru'iyyati al-mashi ala al-khuffaini. Wannan babi abin da za a ambata a ciki wani ɓangare na dalilai da ke nuna shar'antuwar yin shafa akan hufi. Li'anna al-masha alaihima badla ghaslihima, domin yin badlu ghaslihima, domin yin shafa akan su hufi guda biyu ana yi ne a madadin wanke su. Fa huwa taharatu shar'iyya, shi shafa akan hufi tsarki ne shar'antacce al-mujma'u alaiha, wanda malamai suka yi ijma'i akai, bainal mu'tabarina min ulama al-muslimin, cikin irin wanda aka kirge su ko aka yadda da ilimin su cikin malaman musulmai, duk sun yi ijma'i akai. In kaga wadansu sun saba sun ce ba za a yi ba, to ba a kulawa da saba wasu saboda ƙarancin su ko kuma saboda dama can ba a ƙirga su cikin malamai na gari. Lima tawatara fiha min an-nusus, saboda abin da ya biyo juna na dalilai ko nasoshi a shar'iyya, nasoshi na shari'a as-sahihati ingantattu alwadiha waɗanda suke a sarari, walil alhamd. Wala yu'tabaru shuzuzu ba'd at-tawa'if, ba a izna, ba a lura da shuzuzun da waɗansu ƙungiyoyi suka yi, fanɗarewa da waɗansu ƙungiyoyi suka yi fi adami mashru'iyyatiha, suka ci fi adami shar'iyyatiha, cewa su ba a yarda da shafa akan hufi ba a cikin mazhabar su. Wal akhdhu bi ahadithiha liraddihim an-nusus as-sahiha, ba a karɓar hadisin su wato da kuma rikin yin riko da hadisan su saboda sun saba nasoshi sahihai as-sariha al-mutawatira. Akwai waɗansu ɓangarori daga cikin ɓangarorin da ke dangantuwa zuwa ga musulunci wanda ba su yarda ba da yin shafa akan hufi, daga cikin su akwai shi'a, ba su yarda da wannan ba. Wal mashu ala al-khuffayn min ar-rukhasi allati yuhibbu Allah an tu'ta wa min tashilati hadhihi shari'ati samha. Yin shafa akan hufi kuwa yana cikin rahusa wadda shari'a ta bayar. Allah ko yana son in ya ba da rahusa a karɓa, kar a ki karɓa. Kuma yana cikin sauƙi da shari'ar musulunci ta kawo waɗanda ke nuna sauƙin ita kanta shari'ar musulunci. Dama tana kawo ababe masu sauƙi, ba ta kawo ababe na kunci. An gane ku? Ma'ana dai nasoci na dalilai na shari'a sun nuna shafa akan hufi, ko malaman musulunci gaba ɗaya sun yi ijma'i in banda waɗanda ba a ƙirga saba wasu, kamar shi'a, wannan ba a ƙirga saba su. Dan haka da ka zama ba za ka ce an yi saɓani ba, Ahlus sunna sun ce kaza, shi'a sun ce kaza, yau waki ƙirga shi'a? Walaysa kullu khilafin ja'a mu'tabaran illa khilafan lahu wajhun min an-nazari. Ba dukkan saɓani ba mai za ka hikaito, wani lokacin za ka yi shiru kawai. الحديث 21، حديث نقوم أنا 21، wanda shine hadisin farko cikin wannan babi na almasu alal khuffaini. An al-Mughira ibn Shu'ba, an karbo hadisi daga Mughira ibn Shu'ba, Allah ya kare ta gare shi. Kada ya ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi safarin, na kasance tare da annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi cikin wani balaguro da yayi, wata tafiya da yayi. Fa ahwaitu li anzi khuffaihi, sai na duka dan in cire huffin da ke kafafunsa guda biyu. Faqala, sai annabi ce da'ahuma, ƙyale su, fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, na shigar da kafafuna guda biyu cikin huffin, tahiratayn, suna cikin tsarki. Da haka ba buƙatar yanzu kuma dan zan sake alwala sai na cire suna wanke kafafun, sai dai in shafa akan huffin. Fa masaha alaihima, Mugira bin Shu'ba ya ce sai annabi ya shafa akan huffin guda biyu. An gane ku?
Malai ya ce abin da za a karɓa cikin wannan hadisi ko abin da za a iya fahimta na farko, mashru'iyatul masih al khuffaini. A ce shari'a ne mutum ya shafa kan hufi inda wudu, lokacin da ya zo alwala. Wal masu yakunu marratan wahidatan bil yadi, shafa ɗaya kawai zaka ba sai ka yi ta biyu ta uku ba, bil yadi da hannu ɗaya, ba sai ka sa hannu biyu ba. Wa yakunu ala ahli al khuffi, zaka safi shafin huffi ne dole asfalihi, banda kasansa, kama ja a fil asar, kamar yadda zo cikin ruwayoyi daban-daban, wato daga wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko tabi'ai. An gane ko? Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, istiratu taharatin limasi ala khuffaini. Kafin kai shafa akan hufi, ya zama dole ya zanto da can kafin ka sa hufin kana da alwala ne ka sa. Alwala kai daga gida da safe kafin ka fita office ko gona ko duk inda zaka wurin aikin ka. Da kai alwala sai ka sa hufi a kafarka. Mun ce hufi duk abin da ya rufe maka idan sa. Shikenan azhar sai alwala ka ta warware, kana son ka sake alwala, shikenan zaka yi komai na alwala in banda wankin kafa. Da ka zo wajen wankin kafa sai ka jika hannunka da ruwa, hannu ɗaya, sai ka shafi saman hufin kawai so ɗaya, kuma ka sake shafan nan gurin so ɗaya. Kowace kafa za ka shafi ta so nawa? So ɗaya, kuma saman banda kasan. Shikenan magana ta riga ta kare, kai shafa kan hufi. Ba a ce ka shafi kasan ba, ba a ce sai ka sa hannu biyu ba, ba a ce sai ka ga mai saman da shafa ba. Ko da nan gurin kai haka shafa haka so ɗaya, kai haka so ɗaya, shikenan ka riga ka gama. Shafar ibada ce, ba ta aka sai ka ga mai da shafar ba. Shikenan sai ka tafi kai sallar ka haka. Amma wannan ana wannan magana ne idan ya zanto dama huffin da ke kafar ka za ka yi sallar da shi, ba za ka cire ba. Amma in za ka cire shi kuma me ya amfani kai shafa kai? Sai ka cire ka wanke kafar sannan ka yi sallar ka haka. Amma in dama can za ka yi sallah da huffin ka kafar ka, kaga dama ba za ka cire ba kenan. Sai kai shafa kai sai ka ci gaba da sallar ka akan haka. Tunda ya halatta kai sallah da shi, ko mu ce sunna ne kuma mustahabbi ne kai sallah da takalmi ko kai sallah da huffi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saba wa Yahudawa, ku yi sallah da takalman ku, dan su Yahudu ba sa sallah da takalma. Haka dan kai sallah takalmi ba kai sako ba, sai in takalmin akwai datti. Annabi a aikace ya yi sallar takalmi, a magance ya faɗi cewa ku yi sallar takalmi, ba wani abu na ciki. A aikace ya zo ya fara sallar takalmi a kafarsa, sahabbai duk suka bi bayan su ma suna sallar takalmi a kafarsu. Bayan ya sallaci wani ɓangare na sallah din, sai suka ga ya cire takalmansa, su ma duk sai suka cire nasu. Da a gama sallah sai annabi ce me yasa kuka cire takalman ku? Suka ce mun ga ka cire naka ne. Ce to ani mala'ika Jibril ne ya zo ya ce mun kasan takalmin nawa akwai najasa, dan haka sai na cire. Ku ko me na ku za ku cire tunda ba zo an faɗa muku? Yace da haka idan ɗaya daga cikin ku ya zo zai sallah da takalmi a kafarsa, to ya duba ya gani in akwai datti a kafarsa ko najasa sai ya goge, sai ya sallah da takalminsa. Bai ce ba sai ya cire, sai ta me? Sai ya goge, sai ya goge, sai ya sallar takalminsa a haka. Da haka wannan dan ka sallar takalmi a kafarka babu komai. An za wata rana muna a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Madina, kusa an fada da masallacin fadadawa mai yawan gaske. To ana aikin masallacin inda aka fada daɗin ma, wanda wurin ma lokacin ma da muka je Madina unguwa ce ma da gidajen mutane a wurin, amma aka rushe ta shiga masallaci. To lokacin wurin ana aiki ba a gama aiki ba, sai muka shiga wurin da takalmin mu kafin mu je sai inda kafin yake. Sai wani yake taka ga waɗansu Yahudawa suna zaune a Madina ba sa son manzon Allah. Wanda da mu gashi ma sun shigo har masallacin Annabi da takalmi a kafar su. Kaga wannan babu yadda zaka yi da shi, abin da ya fahimta kenan. To kaga wannan abin da ke kawo haka shine rashin karatu ko jahilci. Amma dan kasa takalmin ka kai sallar takalmi ba komai akan ka. Sai dai kawai abin da za mu ce yana daga cikin hikimar karantawa, idan mutane ba su san wannan hukunci ba, kar ka je ka fara musu, dan kar ka fitine su ka sa su bar addini. An gane ko? Dan sai ka sa wani ya kare ta hadisin Annabi saboda jahilcinsa. To amma idan ka karantar da mutane, mutane suka yi karatu, sai kai wannan babu laifi a kanka. Sannan kuma kamar yanzu a ce da damana ga masallaci da kafir, kawai wani ya shigo da takalmi ya zo ya shigo, kaga zai ɗauko da kuma ya zo ya sa a masallaci, wanda wannan kuma ya saba wa hikimar shari'a musulunci ta tsafta. Ina ba da mun fahimci wannan da kyau. Saboda haka wannan na nuna mana wato abin nan shafa akan hufi, wato cewa sharadi ne kafin ka sa ka yi shafar ya zanto ka sa su da tsarki. Wa zalika bi an takuna rijlani ala taharatin qabla dukhulihima fil khuffi, ta yadda kafafun guda biyu za su zanto cikin tsarki kafin ka sa su cikin huffi din. Abu na uku, istihbabu khidmatil ulama'i wal fudala. Wannan ba za a sallama malamin ba, waɗansu malaman sun yi inkarin wannan. Mustahabbancin yin hidima ga malamai ko dukkan mutum mai falala. Tun da gashi da kafa da takalma a kafar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan sahabi ya zo zai ne zai cire masa.
Annabi ba wai ya hana shi cire takalmin ba ne dan karan kansa, ya ce kar ka cire domin lokacin da na sa akwai me sarki a kafa ta, da haka ba na bukatun cirewa. Wannan yunkurin na da ya je ya cire masa, wannan ya nuna hidima ya je yawa annabi, annabi kuma bai yi inkarin hidimar ba. Kun gane da kyau? To wai sai mutane sai a ɗauka a ƙarƙashin wannan cewa ashe dukkan wani mutum malami ne ko mai falala za a yi masa hidima. To wannan kawo kalmar hidima a buɗe a sake ta a haka tana buƙatar a ƙayyade ta, hidima wadda ta dace da shari'a. Domin akwai hidimar da ta dace da shari'a. Da akwai malaman da suke sufaye ana musu alwala ma, suna zaune ana musu alwala. Dan kai magana sai kila kafa maka hujja da wannan hadisi, ba abin da ya masa zafi sai kafa hujja da wannan hadisin, baya jin tsoron Allah kuma baya da fahimtar addini, sai kafa maka hujja da wannan hadisin. Kaga wannan ba daidai ba ne. Akwai malamin da zai zo ya ce a kawo ruwa, idan ya sha ruwa ko kuma ya wanke hannu ya kurkure bakinsa a ciki, kuma mutane su rinka wawa suna sha da sauransu. To duk dai hidimar da za a yi wa kowane irin malami, za a yi masa hidima ne da su dace da shari'a. A cikin addinin musulunci akwai girmama malamai, akwai girmama dukkan wani ma'abucin girma, dattijo mai shekaru, samari wajibi ne su girmama shi. Malami masanin addinin musulunci, masanin Qur'ani, masanin hadisi, ba mai duba ba, ba dan tsubbu ba, ba dan bid'a ba, malami na sunna masanin addinin musulunci, Qur'ani da hadisi, wajibi ne mutane su girmama shi irin girmamawa da ta dace da shari'a. An gane ko? Amma wani abu mai kama da bauta da za a yi wa malami, in ka ga malami daga nesa ka cire takalmanka ko ka durƙusa ka ga yadda shi, to duk wannan baya cikin abin da shari'ar musulunci ta yi izini. Waɗannan dukkanin su kurakurai ne irin wanda muka takuɗa su da addini. Ya zama dole a faɗakar da mutane akan cikin hankali. Idan ka zo ka samu malaminka cikin ladabi za ka yi da shi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yana gani da wani ka bashi dama har su gama. Akwai wani idan kana gaisa da wani, shi kuma yana son dole sai ka bar wancan kuma kun gaisa da shi. In ba ku gaisa ba sauri yake sai tafiya fushi, sai ce malami ya wulaƙanta shi. To duk wannan kai ma sai ka hakura, ba yana gaisa da wani ba? Ai ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Ba a sa masa zuciya biyu ba, shi ɗaya, dole zuciya ɗaya ce. Ko ya saurari wannan ne ko ya saurare ka. Yayin da yake cikin gani da wani, ko wani ya masa fatawa yana ansawa ana waje, kai kuma ka zo aka maka la ina tambaya, kaga zai iya banza da kai dan yanzu yana ansawa wannan, sai kai haƙuri har ya gama, sannan kuma sai dawo kai ko me kake so. To wani koda kana ba wani ansa, shi kuma yana son dole ka daina tunda yayi magana, sai a hakura sai a ansa masa tashi kafin a ci gaba da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cikin wa'azi, yana cikin karantarwa, kawai sai wani mutum ya shigo, annabi na wa mutane wa'azi, sai ce ya rasulullahi, sai kiyama za ta tsaya. Haka kawai fa. Yau ya annabin Allah, yau kiyama za ta tsaya. Sai annabi haka ya kalle shi kawai sai ya ci gaba da maganarsa.
Allah akbar.
Sai da ya kare abin da ya nufin ya faɗa wa waɗanda suke gaban shi zai faɗa musu, sai ina mai tambayar ɗazu? Sai aka ce gani jinni ta wuce kenan, bai kai mata sanadi ita kiyama ta. A wata riwaya ya ce da shi, in kaga an nemi amana an rasa cikin jama'a, amana ta yi karanci, to shikenan alamun kiyama sun zo. An gane ku? To kaga haka annabi rinka tarbiyyantar mutane, yana magana da wani kar wani ka datse wani. Wannan dai yana cikin ladabi da zaka yi tsakaninka da malaminka da yake karantar da kai addini. Kuma yana daga cikin ladabi da zaka yi ga malaminka da yake karantar da kai addini, lokacin da ka gano kuskuren sa ko ya bata maka rai, kar ka kulle a zuci ka damu, ka je ka same shi tsakanin kai da shi a wurin da babu kowa da kai sai shi. Malam, abin da kai mai narar nan ban ji daɗin sa ba, ina ganin da kaza da kaza da kaza da kaza, ko kuma dai sai na ga kaza kaza, ko ka ba shi anzari. Malam da nan kai wani abu amma sai nake ganin ko kana cikin wani abu ne, ko baka lura ba ne, ko baka kai kaza kai kaza kai kaza, sai dai ban ji daɗi ba dai, amma na ga ya kamata in faɗa. Duk wannan da daɗi. To amma idan kai mun laifi na faɗa, a maimakon kai in faɗa ma da kai mun laifi, sai na je na faɗa wannan, sai na je na faɗa wannan, gyara ne ko barna? Mai yawa cikin waɗanda na faɗa ɗin nan, wani mai dogon hankali ne da tunani sai ce a kai kila kai ne baka fahimce shi ba, amma ba haka yake ba. Wani kuma sai ai dama don haka suke, ai kaulin bila amalin ne, ai haka duk malaman suke. Wani haka sai ga abubuwa sai barna ta yaɗu cikin jama'a a maimakon a kawo gyara. Ka'ida da za mu ɗauka gaba ɗaya tsakanin malamai da mabiya, ba wanda yake masumi a ciki, kowa zai iya yin daidai kuma zai iya yin kuskure. Abinda ake buƙata a wurin mutum ya zanto masa abin alfahari, ya zanto ɓangaren daidai shi ya furin jaye sama da ɓangaren kuskurensa. To ai shikenan wannan ko alkiyama abin da ake buƙata kenan, ba ma mun takurar mawazin. Abinda ake buƙata ina ne kifatar rujuhan take, rinjaye ake buƙata, ba wai a ce ga mutumin da yake daga alifin ɗinsa zuwa yawon ɗinsa baya da kuskure ba, babu a duniya sai dai cikin annabawa. To da haka sai kenan mu rinka baiwa juna uzuri tsakaninka da limamin unguwarku, tsakaninka da limamin ka da juma'a, tsakaninka da malaminka mai karantar da kai ko mai karantar da 'ya'yanka ko mai karantar da Matanka dole ya kasance a wani ɓangare na girmamawa da ganin mutunci tsakaninka da su. Kuma wannan girmamawa da ganin mutuncin saboda abin da Allah ya baki na sanin ilimin addinin musulunci ne, ba wai dan saboda shi wani sunansa wani dan gari kaza na wani ba, wannan kake kallo ba. Mai Allah ya arzuta shi da shi ya haddace cikin zuciyarsa. Zuciyarsa fa ta zama taska na mafi girman zance shi na littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu kana girmama su, kana musu ladabi dan kuɗin su, waɗansu kana girmama su dan mukamin su, ko na siyasa ko na gargajiya. Dan me shi ba za ka kimanta su ba saboda abin da yake na karantar da kai ko na karantar da ɗanka ko na karantar da kaza ɗanka? Wannan yana daga cikin abin da ke kawo albarkar ilimi. Amma abin da ya sa malunta ta lalace ko ilimi ya lalace cikin jama'a, za ga mutum na karantar da 'ya'yanka, kimar sa a gidanka daidai da kimar mai gadin gidanka. Wani lokacin ma mai gadi ya fi kima. Wani lokacin mai zuba abinci akan tebur ɗinka ya fi malamin da ke karantar da ɗanka ko matarka kima. Kaga baka kimanta ilimi ba. Yadda za ka fito ka kira mai gadi, kai wane ruwa abu haka, za ka ce kai ustazu ina malam Bala, kada wani kawai mai suna Bala ce da ke riƙe shi ma ya rubo a guji jikin sa fari. To duk mutumin da zai wannan, kai ma ba za ka ribaci da shi ba wallahi. Duk malamin da idan kawai dan yana neman ci a gidanka ko dan yana karantar da matanka ko yayanka, da ka fito ka ce wani ki rubo a guji an gani yana karkarwa, bai cancanta ba. Bai cancanta ya tarbiyyantar da ɗanka ba, bai cancanta ya tarbiyyantar da matarka ko kai ya tarbiyyantar ba. Abin da za ka karu da shi a wajensa shirme ne, dan duk abin da ya karantar da kai na ayoyi, wannan barin da yake a jikinka duk ya rushe wancan abin gaba ɗaya. Amma wanda zai zo a matsayin ɗan adam, ba wai ina nufin shi malamin ya zo wulaƙanta ka bai ɗauka kai jahili ne, kamar da kuma ɗan malaman kila za su fahimta, ai dan boko ne jahili ne, ko mai kuɗi ne jahili ne, bari mu wulaƙanta shi. A'a, kai da shi akwai girmama juna tsakanin ku da shi. Dan kimanta kanka wani ɓangare ne na kimanta shi, kimanta shi wani ɓangare ne na kimanta kanka. Amma ba wai kuma kaskantar da kanka kawai kamar da kanka dolo dan shi mai kuɗi ne ko dan shi dan boko ne ko mai sarauta, kai kamar da kanka wani baki daje ba sa abin da kake ba. Kawai ɗauke ka wani ya sai dai ko ana kallahu. To wannan akwai aibi na malamai masu karantarwa, babu yadda za a yi karantarwar ka ta yi kima in mutum yana haka. Kamar yadda babu yadda za a kai kuma karatun da za a yi wa ɗanka ko matarka ko a yi maka yi kima in malamin da zai maka baya da kima a wurinka. To da haka dai wannan abu da ya kawo na falalar girmama manya ko malamai ko masu falala, wannan hidima da ake musu dole mu kayyade cewa hidima da ta dace da shari'a. Saboda kada sufaye su ɗauki wannan yadda suke bautar da mutane, suke gallazawa mutane, har su rinka sawa mutane wani abu mai kama da haraji duk mu sa shi cikin addini. To wannan kar mu sakar mai haka. Na huɗu, ja'a fi ba'd riwayati hadha alhadith, ya zo a wani ɓangare na riwayar wannan hadisi, anna zalika fi ghazwati Tabuk li salatul fajr. Abin nan da ya faru na shafa akan hufi da annabi ya kasance ne a yaƙin Tabuka da aka yi kuma lokacin sallar asuba. To ina ga sai mu takaita a nan gurin ku, idan mun zo gobe sai mu ɗora. Kuma dama kasancewar yau ranar farko ce, da yawa daga cikin yan uwa ba su sani ba, gashi an yi ruwa. Amma dai in ma dai ba su ji ba dai kuma sa sai kafin kenan. Gobe insha Allah za mu ɗora akan inda muka tsaya. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yanzu.